Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Bebin Bebi ta rubuta, muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. To za mu tashi daga inda muka tsaya. Yaya Sadiq ya samu Anti Aisha a sirrance domin su yi magana akan wayar da Nana ke yi da Safwan. Yaya Sadiq ya ce, yanzu Aisha kina ganin haka ya dace? Hajiya ta kawo Nana da zummar ta karatu, sai kuma ku sanya ido tana soyayya da wannan ƙaramin yaron. Ba kya tsoron ya hure mata kunne ko kuma ya ɓata mata tarbiyya da iyayenmu suka daɗe suna mata? Kuma cikin tarbiyyar Nana kina ɗaya daga cikin wanda suka taka muhimmiyar rawa a kai. Ba wai dan Nana ta taɓa aure hakan ya sa mu wofantar da tarbiyyar da muka daɗe muna yi ba. Har yanzu Nana yarinya ce ƙarama. Sunan kawai ta yi auren wata 10 ne, amma har yanzu da akwai ƙuruciya a tare da ita. Jikin Anti Aisha ya yi mugun sanyi da tunatarwar da Yaya Sadiq ya yi mata. Da ita gaba ɗaya ba ta yi tunanin samun matsala daga Hajiya ba, wanda yanzu da ya tunatar da ita ta hango babbar wautar da ta yi. Tabbas ta san idan Hajiya Babba ta samu labari abin ba zai tsaya iya su ba, sai ya shafi mama baiwar Allah. Ita da wajen Hajiyar Safwan take ganin za a samu matsala, ashe ga abubuwa da yawa nan wanda za su jawo matsala. Idan kuwa haka ne, dole Nana ta rabu da Safwan ko taƙi ko kwata su. Anti Aisha ta ce, na so in tafka babban kuskure Yaya Sadiq, domin da ban hango abubuwa da yawa da ka hango ba. Tabbas na san za mu samu babban matsala idan Hajiya ta samu labarin Nana na soyayya da yaro ƙarami irin Safwan, amma na ji daɗi da ka tunatar da ni tun lokaci bai ƙure ba. Yaya Sadiq ya ce, amma kina ganin za ta iya rabuwa da shi cikin sauƙi? Anti Aisha ta ce, ai ya zama mata dole ma, ka bar ni da ita kawai yaya, na san abin da zan yi mata. Kai idan ta kama ta ƙarfin tsiya ma sai na raba su. Cike da jin daɗi Yaya Sadiq ya ce, ai Aisha ina jinjina ƙoƙarinki, kina matuƙar ƙoƙari da jajircewa akan tarbiyyar Nana, kuma hakan da kike abu ne mai kyau. Murmushi Anti Aisha ta yi, ta ce, ai dole in kula da 'yar mama, domin mama mutum ce, kuma ni na yi abin da bai dace ba. Mama zai wa take taya mu isarta, bata da wasa idan ka yi abin da bai dace ba, amma idan ka yi abu mai kyau ta fi kowa murna, uwa uba ga ta da kyakkyawar zuciya. Ta ƙara shi maganar cike da shauƙin ƙauna. Murmushi Yaya Sadiq ya ce, shi ya sa duk cikin dangin su Hajiya ina ƙaunar mama, kuma ko da wani abu ne ya shige min duhu idan na same ta tana min nasiha mai ratsa jiki, shi ya sa take da kima a cikin zuciyata. Murmushi Anti Aisha ta yi cike da jin daɗi ta ce, ai dama tun ba yanzu ba kai ɗan ɗakin mama ne. Suka sa dariya. Yaya Sadiq ya ji daɗin yadda Anti Aisha ta fahimce shi, ya san dole Nana za ta ji maganar Anti Aisha, kuma idan ta ji maganar za ta je kunnen Hajiya Babba, dole ne ma ta dawo hayyacinta. Siyayya suke sosai domin yanzu shirin dawowa Najeriya suke yi, haka ne ya sa ba sa samun zama. Yau satin su 3 a ƙasar Turkiyya, idan aka haɗa da wata ɗaya da sati ɗayan da suka yi a London ya zama wata 2 kenan suka yi. Ana gobe za su koma ƙasarsu Najeriya. Zaune suke a falo da daddare. Nana duk ta yi sukuku. Yaya Ahmad ya ce, ƙanwata mece ce damuwarki? Nana ta ce, yaya ba na son tafiya, na saba da ƙasar nan kuma ta min daɗi yanda nake so, shi yasa ba na son komawa gida. Nan babu hayaniya kwata-kwata, ina son irin rayuwar nan, shi yasa har gobe nake son estate ɗinmu na Keti. Dariya Anti Aisha ta ƙyalƙyale da shi ganin yadda Nana ke magana. Yaya Sadiq ya ce, ai kuwa dole ki koma ƙasarmu tunda nan ne tushenmu. Nana ta ce, yaya wa ya ce maka ba zan koma ba? Ai dama ko baka faɗa ba dole zan koma. Anti Rukayya ta ce, rabu da shi, ai da ba dan Kun koma makaranta ba, ni kuma zan koma bakin aiki. Da mun yi zaman mu a nan har sai sanda muka yi ra'ayin Najeriya. Anti Aisha ta ce, idan kuma Najeriya ta ce ba ta ra'ayinku fa? Anti Ruki ta ce, shi kenan sai mu yi zaman mu. Suka sa dariya. Washe gari suka ɗunguma airport cike da kewar ƙasar. Nana har ƙwalla domin ta yi domin sabo da ƙasar sosai, har kayan shayin Turkiyya sai da ta jido, wai shayin garin yana da daɗi da ƙara lafiya. Sai dariya suke mata. Yaya Ahmad ya ce kada ta damu, duk sanda aka yi hutun makaranta za ku dinga zuwa ƙasar. Da haka hankalinta ya kwanta. To, sai kuma Kano. Ƙarfe 12:30 da minti 7 na yamma suka dira a garin Kano, da yake jirgin dare suka biyo. Safwan ne ya zo domin ɗaukar su, ciki har da Nabila. Anti Aisha kuma ɗan yayar Yaya Ahmad wato Anti Kubra shine ya zo ɗaukar su. Ganin kallon da Safwan yake bin Nana da shi ya sa Anti Aisha cewa, Nana, shiga motar mu mu tafi gidana. Ta kalli Anti Rukayya ta ce, Rukayya, idan an kwana biyu Nana za ta dawo. Yaya Ahmad ya ce, ƙwarai kuwa, domin my love ba ta jin daɗi. Anti Rukayya ta ce, ya zan yi tunda ka sa baki? Yaya Ahmad, shi kenan, amma idan an kwana biyu zan zo in ɗauke ta ko in turo Safwan ya ɗauke ta. Anti Aisha ta ce, ku ce mu tafi Nana. Ran Safwan bai so ba, gashi ya ga Nana ta ƙara kyau da gaske, fatar ta sai sheƙi take. Zai yi magana Anti Rukayya ta ɗaga mishi hannu ta ce, baka ji abin da Yaya Ahmad ya ce ba ne? Ƙara sa mota suka yi, kowa ya nufi gidan shi. Yaya Sadiq kuwa ya ji daɗin abin da Anti Aisha ta yi. Tunda suka dawo Nana ta koma makaranta. Anti Rukayya bakin aikinta, Anti Aisha kuma asibiti. Duk da dauriya kawai take tana zuwa, amma kullum da zazzaɓi take kwana. Da suka dawo Najeriya ma sai ta ji abin ya sake ƙaruwa ya yi. Don ma Allah ya sa Nana tana tare da ita gefe ɗaya kuma ga damun da Yaya Ahmad yake mata, inda ta ji daɗi ma yana tausayin halin da take ciki, shi ya sa yake ɗaga mata ƙafa. Kamar yau suna zaune da daddare a falo suna kallo, Nana kuma ga tulin books a gabanta tana nazarin su. Anti Aisha ta ce, Nana, haɗo min shayin Turkiyya in sha. Ɗagowa Nana ta yi tana dariya kafin ta ce, ikon Allah, anti mai abin mamaki. Ke ce fa mai yi min dariya wai na cika haɗama saboda na kwaso itatuwan shayin Turkiyya. Sai ga shi yau kina son ki sha. Yaya Ahmad ya ce, ni ma shi na gani ƙanwarmu. Miƙewa Nana ta yi ta haɗo mata, ta sako ƙananan cups a kan faranti da cokula ta kawo, ta ɗau ƙaramar butar shayin ta tsiyaya wa Anti Aisha. Sannan ta ce, yaya kai ma in zuba maka? Ya ce, eh, ni ma zan sha. Na ji ƙamshin ya daki hanci na. Dariya Nana ta yi ta zuba mishi. Komawa ta yi ta ci gaba da abin da take yi. Anti Aisha ta ɗauki shayin da niyyar kaiwa baki, amma tururin shayin da ƙamshin shayin na dukan hancinta, ta ji 'yan hanjin cikinta sun yi wani irin kaɗawa. Take ta tashi ta dinga kwarara amai. Shayin ya tuntsire ƙasa. A firgice Yaya Ahmad ya ɗago ya kama ta tana kaucewa saboda kar ta yi mishi wanka, amma ina, sai da ta wanke shi tas da amai. Cikin tashin hankali Nana ke jero mata sannu. Yaya Ahmad ya ce, ikon Allah, me ya kawo amai daga shan shayi? Daga kai shayi baki? Jiki a sanyaye Nana ta ce, kuma sai da na tsaftace komai kafin na kawo. Anti Aisha tana ta sauke ajiyar zuciya, ta kasa furta komai, gashi idonta ya yi nauyi. Sai da ta ɗan yi dama-dama kafin Yaya Ahmad ya ce mata to, ya kama ta zuwa sama don ta gyara jikinta. Nana kuma ta gyara wajen ta koma ta zauna tana ci gaba da nazarinta takaddunta. Gefe ɗaya kuma tana tausayin antinta domin ta kula tun da suka dawo take fama duk ta yi sanyi. Bayan ya gyara musu jiki ya ɗauko mata doguwar riga ta saka sannan ta kwanta. Yaya Ahmad ya ce, my love, ki daure mu je asibiti don Allah saboda dare. Ba sai mun je ba, Anti Aisha ta faɗi haka domin Ta san me yake damunta. Cike da rashin fahimta Yaya Ahmad ya ce, "Haba my love, tun a London kike ƙananan zazzaɓi, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, amma kin ƙi bari mu je asibiti. To yanzu tunda mun dawo gida ga kuma asibitinki, ai sai mu je ko?" Anty Aisha ta ce, "Ka yi haƙuri honey, ba sai mun je ba." Kowa ya zauna kuma ya zauna ya ce, "Na gode Aisha, saboda kin ga na damu da ke, shi sa kike min haka. Babu damuwa, ki yi ta ɓata min rai." Ganin ran shi ya ɓaci ne ya sa Anty Aisha fara ƙoƙarin miƙewa da shi ya tashi yayi da sauri ya ce, "Ki yi a hankali my love, jikinki babu ƙwari." Kallon shi ta yi ta ce, "Kana fushi da ni ko?" Murmushi ya yi ya ce, "Wane ni? Ba zan taɓa fushi da my love ba. Kawai ina son mu je asibitin ne saboda na ga kina shan wahala kwana biyu." Anty Aisha ta ce, "Abin da ya sa na ce ba sai mun je ba saboda na san abin da ke damuna." Da hanzari ya zuƙo kafaɗinta ya ce, "Menene shi? Me ke damunki?" "Ciki gare ni," ta faɗa cikin wata sassanyen murya. Cikin zumuɗi da shauƙin ƙauna Yaya Ahmad ya ce, "Ciki, ciki kika ce my love?" Gyaɗa mashi kai ta yi alamar eh. Wani runguma da ya yi mata sai da ta saki ƙara mara sauti ta ce, "Honey, ka matse baby." Da sauri ya sassauta mata riƙon ya ɗago haɓarta yana kallon ta cike da so da ƙauna ya ce, "Mai kin mun komai a rayuwa, babu abin da zan iya cewa sai alhamdulillah. Allah ya sauke ki lafiya, ya baki lafiyar renon abin da ke jikinki. Amin," cewar Anty Aisha cike da jin daɗi. A daren ranan Yaya Ahmad ya rasa inda zai sata. Ko yaya ta yi motsi sai ya tashi yana tambayar ta lafiya. Kulawa ta musamman take samu daga mijin nata. Nana kuwa har kusan sati 2 bata san me ke damun Anty Aisha ba. Tana dai ganin yadda take fama da jiki. Watansu ɗaya da dawowa, wata rana suna falo suna kallon Anty Aisha ta ce, "Nana, gobe ƙarfe nawa za ku fito lectures?" Nana ta ce, "Lecture ɗaya gare ni gobe kuma before sallar Juma'a mun fito." Anty Aisha ta ce, "Alhamdulillahi, to da an tashi ki yo gida domin gobe insha Allahu Kaduna za mu tafi." Cike da zumuɗi Nana ta ce, "Anty, me ake yi a Kaduna?" Dariya ta ba Yaya Ahmad. Anty Aisha ta ce, "Sai ana wani abu za mu je gaida mama." Cike da jin daɗi Nana ta ce, "Allah ya kai mu lafiya, yaushe za mu dawo?" Anty Aisha ta ce, "Jibi insha Allahu. Daga Kaduna za mu wuce Abuja mu gaida momi. Kin ga tunda muka dawo ba mu je musu ba." Nana ta ce, Har na ƙagu goben ta yi. To sarkin zumuɗi, ki sani har da Yaya Sadiq da Rukayya za mu tafi. Take Nana ta ɓata rai ta ce, "Don Allah anty mu tafi mu kaɗai, su ma su tafi su kaɗai, domin ni ba ni da wani haɗi da shi." Dariya Yaya Ahmad ya tuntsire da shi ya ce, "Ƙanwata, kina ba ni dariya idan kika ce ba ki da wani haɗi da shi." Murmushi Nana ta yi ta ce, "Ai gaskiya ne yaya, domin ya fiye takura. A motar wa za mu tafi? Yaya, ina fatan dai ba motar Yaya Sadiq ba." Ta ƙarasa maganar tana zaro ido. Dariya ta ba su. Yaya Ahmad ya ce, "Kwantar da hankalinki, a jirgi za mu tafi." Tsallen murna Nana ta yi ta ce, "Har ka tuna min da abroad, bari in je in haɗa mana kaya ni da masoyina Haidar." Ta ƙarasa maganar tana hayewa sama. Anty Aisha ta ce, "Honey, na ji ka ce jirgi za mu bi, me zai hana mu tafi a mota tunda idan muka je dole za mu buƙaci mota?" Murmushi Yaya Ahmad ya yi ya ce, "Motar mama fa?" Shagwaɓe fuska ta yi Aisha ta yi ta ce, "Haka kawai mu yi ta hawa mata mota?" Dariya ta bashi ya ce, "Menene abin damuwa my love, tunda kwana 2 kawai za mu yi. Amma tunda haka ne gobe da safe zan sa Bala direba ya yi gaba da kayan tsarabar a mota, idan ya so sai ya bar motar a gidan mama." Ina shi kenan? Eh, shi kenan, hakan ya yi. Murmushi ya yi ya lakace mata hanci. Masu sauraro, za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ɗora daga inda muka tsaya a nan gaba. A cikin wannan littafi na Alaƙa da muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa, wanda Jidda Muhammad wato Bebin Bebi ta rubuta, muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron labarin.
To sai a kaɗa mana ƙararrawa, duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku.